Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, guys. Let's package our Ramadan sadaka today. Well, not all, we go with it bit by bit. Kun ga fuska na a kumbure, wallahi tashi na kenan. I woke up so early at 7, na fita da taliya, sannan kuma na zo ina jan buhun gero. Wash, wallahi akwai nauyi. Masu aikin nan sai dai mace muku Allah ya kara ba ku lafiya. It wasn't easy for me either. So ku kuma da kuka mai da shi sana'a, Allah ya biya ku. Well, sai na amfani da wuka na yanka buhun geron, sannan kuma na zo ina auna geron bit by bit, one by one. So gaskiya I wasn't having much help saboda best friend ɗina tana bacci, sai da na sami wannan yaron Muhammad yana passing by, ko kuma in ce na ji ya zo bara, then I had to call him, na ce mai ya zo mu aikin nan tare. So he helped me a lot and I appreciate what he does. Sai muka zo kan shinkafa. Buhun shinkafan ban yaga ta daidai ba, kawai abeg fasa shi na yi. Well, muka fara auna shinkafa shi ma one by one, one by one, muka zo har zuwa ƙarshen inda awon shinkafan yake, and muka auna shi ma. This is the looks of auna da muke a Black Leader, and also wani measurement din ba su kai ba, so I had to use a smaller bag because ina so ina bada full full kwanan da na yi intending dama zan bada. To sai kuma sai na zo na fara yaga buhun sugar because there is no way zan baka gero ban baka sugar ba, abu zai zo ba zaki. Everything is expensive, so dole aka baka gero ka dama kunu, you should have a sugar da zaka sa a ciki ka sha. Well, I don't know about most people, but as for me, I go about, I mean, I go for like quantity over quality. Ko da a ce zan ba mu mutum biyar, idan dai mutum biyar za su koshi, ni a gurina I'm more like satisfied da wai a ce a ba irin ma mutane da yawa. And this is all thanks to Zakat and Waqf Foundation. He also contributed a lot. Ba abun da zamu ce sai muna godiya. Please follow up Zakat and Waqf Foundation. Well, this is the, I can't call it the final part, but we're trying to do what we can do na mu daddaure kafin mu zo mu fara yin whole packaging ga baki ɗaya. Za ku ga mun zama mu uku. Yayin Muhammad ya zo neman sa, sai aka sa shi ma ya shigo ya taya mu, shi ma muna masa godiya if he sees this video. Anyway, thank you guys. To a lokacin best friend ina ta taso and I say, "Hey girl, ke zaki packaging taliya nan because ba abin da kika yi tun safe sai bacci." Well, this was around 11 a.m. Tun 7 da na tashi muke aikin nan. Sai muka zo mana packaging. Kowane packaging na contain da gero, shinkafa, sugar da kuma taliya. As I said, I go over quantity over quality, so I really don't mind if you will be okay for some few days, ko kwana ɗaya ne, kwana biyu, not everybody. So this is the finishing look, guys. People are really hungry. Like, we should help these people. It mustn't be by my side, but if you want to give it by my side, it's okay, but no kusa da ku, please do something.
Shin kuna buƙatar a shirya muku tallar hajar ku, kamfaninku, makarantunku da duk wani nau'i na kasuwanci da jan hankali kamar haka?
Ga duk wani mai buƙatar ya iya magana da Turanci, ga tasha ta farko a dandalin YouTube.
Ka yi join wannan online class ɗin wanda za a koya maka yadda ake haɗa website cikin sauƙi.
Wannan ko da ƙamshi aka barka sai ka ji ka ƙoshi domin gyaran jiki cikin farashi mai sauƙi.
Za ku iya tuntuɓar jami'in gabatar muku da wannan talla ta wannan lamba ko kuma ku tuntuɓe shi ta WhatsApp.
070 63 86 50 41.